Ni na ɗaga hannu na cewa Allah ya min kaza, kawai na san yayi. In na ga matsala abin bai iso ba, to ko dai Allah cikin hikimarsa ya musanya min da wani abu. Dan sai ka ga wani abun ba shi ka roƙa ba, amma ya fi abin da ka roƙa. Wani abun kuma wata musifa ce ta tunkaro ka, sai Allah ya tare maka ita sakamakon addu'arka. To da yake wa ma kana la yudliakum alal ghaib, baka san me zai faru gare ka ba, kai dai ka ganka lafiya. Malam, na yi ta ƙoƙarin bin guraren karɓar addu'a da yin ladubban addu'a, amma malam bana ganin ijaba. Kana ganin ijaba, tunda Allah bai makantar da idanka ba, bai kuramtar da kai ba, bai gurguntar da kai ba, bai kurtuntar da kai mai da kai kuturu ba, bai kuma sa wata musifa ta faɗa ma an kai ka kurkuku a maka ɗaure rai da rai ba, bai ɗora maka musifa an kai ka asibiti ba kuɗin magani ba, bai ɗora maka musifa da ka kasa numfashi sai ka nemi oxygen ba. Kara maka Allah, ka gode wa Allah. Wannan lafiyar da kake ganin Allah ya tsare maka ita alama ce ta amsa addu'a. Sannan kuma wannan ɗin alama ce kai kuma ta rauninka da rashin ƙarfin imaninka da Allah. An ka gaya wa Allah kawai ka ɗauka yayi, kawai lokaci kake jira. Ud'ullaha wa antum muqinun. To kai muqinun ne ba a samu ba. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ma buƙata bata biya ba sai ka ce bata biya ba. Kar maka Allah, mu kyautatawa Allah zato. Ana inna zanna abdi bi, yadda bawa na ya ɗauke ni haka yake samu na. So kakka tsorata, kakka je cewa Allah bai maka komai ba, yana maka. Kuma ka gode masa akan wanda ya maka, zai karo maka. La in shakartum la azidannakum. Malam, idan liman ya hau minbari ranar Juma'a ya fara huɗuba, to idan ma mun shigo masallaci, idan bai sami cikin masallaci ba sai haraba, shi zai iya tahiyatul masjid a haraba? Ƙwarai, duk inda sahu ya tike nan ne masallaci. Duk inda sahu ya tike nan ne masallacin ka, sai ka tahiyatul masjid kafin ka yi. Shin malam, ya halatta musulmi ya je ya duba makocinsa wanda ba musulmi ba idan ba shi da lafiya, ko a jajanta masa wani al'amari idan ya same shi? Ƙwarai da gaske. Akwai hadisin Bukhari da Muslim wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya je ya duba wani Bayahudi da ɗansa, ɗansa bai da lafiya, ya je duba ɗan. Kuma sakamakon wannan dubiya ta yi tasiri har yaron ya shiga addinin Musulunci. Sanannen hadisi ne. Kaga wannan ya isa ya nuna maka cewa ana duba wanda ba musulmi ba, ana masa kyauta, ana masa alheri, ana jansa a jiki, ana bashi ruwan sha, ana bashi abinci, ana masa jaje, ana masa ta'aziyya da sori, ana kuma zuwa a duba shi bai da lafiya. Don ba za ka ce Allah ji kan kafiri ba, dai ka ce sorry, sorry, a ce wancan ta faɗi, eh to Allah sa can tafi nan, sorry fa, sorry my friend, sorry. Ka dan tattaba kansa haka ko taɓa jikinsa, sorry fa, sorry my friend. Eh. Ka gani. Kuma ya ce a amala in tunda ka zo ai sai a wa madan addu'a. Ka ce to ba komai, bari a yi mata addu'a. Ka ce kulun kulufi ta gauta shirin ɓaci ba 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 ta kanda ba kashi ba kanwa, amma ka kai dariya fa, sai ka shafa ce an mata addu'a. Tunda shi dai bai san kulun kulun fita ba, sai ɗauka wasu asma'ul lahil husna ka kirawo, kai kuma kayi ne li maslahatin rajihatin indaka. Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.